Bayan komawarsa fadar White House a wa'adi na biyu, ɗaya daga cikin matakan farko da shugaba Trump ya ɗauka shine ƙoƙarin sake fassara sashi na 14 na kundin tsarin mulkin Amurka, wanda tun a shekarar 1868 ya tabbatar da cewa duk wanda aka haifa a cikin ƙasar kuma yake ƙarƙashin ikon dokokinta ɗan ƙasar Amurka ne. Sai dai kotun koli ta ƙi amincewa da wannan mataki da Trump yake ƙoƙarin ganin ya fasalta shi, lamarin da ya jawo farin ciki daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Lydia Walter Rodriguez shugaba ce a ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ke kare haƙƙin baƙi a Amurka.
I am here to let every young person know to speak up against attacks on our
Ta ce, "Na zo nan ne domin sanar da kowane matashi ya ɗaga muryarsa a kan tsangwama da ake kai wa iyalanmu baƙin haure da duk wanda ke aiki tukuru domin tabbatar da zaman tare. Muna tare da matsayin iyali maimakon mayar da hankali akan yara kaɗai. Ana tilasta mana mu damu ko za a raba mu da danginmu. Wannan gidanmu ne, muna nan daram. Bai kamata muna girma muna tunanin ko za a raba kanmu ba, amma a yau mun san hukuncin kotun koli. Hukunce-hukuncen kotu na canza ƙimar iyalina a matsayin mutane ko kuma yadda al'ummarmu ke da matuƙar muhimmanci."
Families value as people or how much our communities matter.
Trump ya daɗe yana sukar wannan tsari, yana mai kiransa da abin kunya, yayin da mataimakinsa J.D. Vance ya taɓa bayyana shi a matsayin mafi muni a cikin manufofin shige da fice a faɗin duniya. Masana shari'a na cewa ko da yake hukuncin ya bar dokar yadda take, amma muhawarar da aka yi a kanta ta sanya batun zama ɗan ƙasa ya zama abin damuwa ga mutane da dama. Sanata Alex Padilla ɗan majalisar dokoki ne a jam'iyyar Democrat daga California yana cewa.
And the Constitution couldn't say it more clearly. If you are born in the United States, you are a citizen.
Hukuncin da kotun koli ta yanke shine daidai na yin fatali da tsohon tsari na fiye da shekaru 100 a baya. Kuma kundin tsarin mulki ba zai iya bayyana shi ƙarara ba: idan an haife ka a Amurka, kai ɗan ƙasa ne. Lokaci alƙali ne. Ba bayanin da ya fi haka gamsarwa wacce kotun ƙolin ta yi, kuma kotun ƙoli ta feɗe biri har bindi.
It doesn't get more clear than that. And so the Supreme Court got it right this morning.
Masu sukar matakin da yana cewa gwamnatin Trump ta ɗauki wasu matakai da dama da ke shafar batun zama ɗan ƙasa a Amurka, ciki har da kafa ofishin da ke duba yiwuwar ƙwace izinin zama ɗan ƙasa daga wasu mutane da dama da kuma neman tilastawa masu kada ƙuri'a gabatar da hujjar zama 'yan ƙasa. Masu bincike sun kiyasta cewa a kowace shekara kimanin yara 255,000 ne ake haifa a Amurka daga iyayen da ba Amurkawa ba. Suna cewa duk wani sauyi da shugaba Trump ke nema ba zai shafi waɗanda tuni suka zama 'yan ƙasa ta hanyar haihuwa ba, amma zai sauya makomar dubban yara a nan gaba.